Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku kuma da kasancewa tare da shirin Rigar Zamani. Shirin Rigar Zamani shiri ne da yake tattaunawa akan al'amuran da suka shafi yau da kullum. A cikin shirin a yau za mu tattauna ne akan ƙalubalen da mata suke fuskanta idan suka jinkirta yin aure. A yau a cikin shirin za mu tattauna ne tare da baƙinmu kamar haka. Daga farko muna tare da Comrade Hamza Umar Saulawa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna kuma tare da Ni'imatu Musa. Barka da shigowa.
Yawa, barka ka dai masu sauraro, assalamu alaikum.
Bari mu fara da ɓangaren Ni'imatu. Ya kike ganin matan da suka daɗe ba su yi aure ba, irin ƙalubalen da suke fuskanta daga iyaye, yan uwa, makota, wani lokaci ma har da ƙawaye? Shin kina ganin cewa matsalar daga gare su ne ko kuma akwai wani abu da yake sanyawa hakan tana faruwa?
To alhamdulillah. Da farko dai abin da zan fara cewa kan matsalar da 'yan mata suke fuskanta na rashin aure da wuri, yawanci yana farawa ne daga gida kafin a je daga waje. A gida, daga zarar yarinya ta girma ta zama munzalin aure, Allah bai kai ga kawo lokacin aurenta ba, to iyayenta za su fara shiga damuwa. Wasu iyayen amma za su fara shiga damuwa. Za su fara damuwa saboda lokaci ya yi amma har yanzu ba ta yi aure ba.
Wasu ma ba su lokacin auren nasu bai ƙure ba, amma za ki ga an
Eh, ai shi yasa nace wani daga lokacin, wani daga cikin gida yake fara damuwa, iyayen su ke fara kawo matsalai. Za su fara tsangwamata da ta yi motsi kaɗan sai a ce da kin yi aure da yanzu kina gidanki, ko kuma da baki koruwa na ba, duk wanda ya zo kina kore shi, gashi nan ma yanzu har ma yanzu ba ma mai zuwa wurinki. To su kuma 'yan waje su ma dama suna nan da nasu, sai su fara magana, kin ki aure, ƙawayenki duk sun yi aure, abokananki na cikin unguwa duk sun yi aure, ke kin tsaya ruwan ido, sai mai kuɗi kike jira ko sai mai mota kike jira da dai sauransu. Daga nan yarinya sai ta fara shiga damuwa. Kuma auren nan ba ita za ta jawo namiji ta kawo shi ba, shi zai zo. Da kai ke kai kanka, kila da mata da yawa da sun aurar da kansu. To ba yadda za su, dole ka yi haƙuri. To amma waɗannan matsalolin yana sanyawa mata ma wasu har su shiga yanayi na depression, ciwon damuwa yana kama mata sosai waɗannan maganganun. Don akwai su da dama waɗanda nake ga wanda na gani ciwon damuwa ya kama su saboda waɗannan maganganun, matsalolin nan da suke tasowa na rashin aure.
Akan wannan matsalar. To bari mu koma ɓangaren Comrade.
Akan wannan matsalar.
Ya kake gani a ɓangaren ku maza? Shin kana ganin cewa matsalolin daga mata suke tasowa ko akwai wani abu daban wanda yake asasa haka?
To assalamu alaikum. A tsakani ga Allah, wannan matsala da aka kawo matsala ce wadda kusan in ce ta zama hantsi leƙa gidan kowa. Kusan yanayin da muke ciki yanzu, musamman a arewacin Najeriya, gidaje da dama za ki ga akwai mata da dama waɗanda sun kai munzalin a ce sun hayayyawa, amma cikin ikon Allah ba su ma samu damar yin auren nan ba. Kuma da iyaye da 'yan uwa da abokan arziki sukan shiga damuwa kamar yadda ta ce. To ni a fahimta ta, duk wani uba ya zama wajibi ko duk wasu iyaye ya zama wajibi su shiga damuwa ma damar a ce ɗiyarsu ta isa aure, ta kai munzalin aure, amma kuma Allah bai kawo mata mijinta ya auren ba. Dalilan da suke sanyawa ake shiga cikin irin wannan damuwa, saboda irin yadda zamani ya lalace. Na biyu, da ita yanayin mace yadda Allah ya halicce ta, Bature yakan ce tana da lifespan. Kowane lokaci tana karama tana girma. To akwai munzalin da za ta kai, maimakon ta yi gaba sai ta riƙa yo baya, tana yin ƙasa-ƙasa. Kuma bisa al'adarmu da irin yadda addininmu ya zo cewa kowace ɗiya mace dama babban gurinta shine ta kasance ɗakin mijinta, ta samu zuri'a kamar yadda ita ma aka yi aure aka same ta, ita ma ta samu. Saboda addinin ya koyar da mu cewa aljannar ɗiya mace tana ƙarƙashin tafin mijinta. Kin ga idan ba ta yi aure ba, to ba za a ce ba za ta shiga aljanna ba. Tana iya shiga aljanna domin Allah shi ke da jin kai, amma dai wannan aljanna Ta wadda mijinta zai ɗaga ƙafa ta samu, to in ba ta yi aure ba akwai matsala.
Musamman irin yadda zamanin nan ya lalace.
Yawa, musamman irin yadda zamani ya lalace. Kuma idan mace ta shiga cikin irin wannan yanayin, gida ana ta tsangwamata, wanda ko abinci yadda za ki ci gidanku daban yake da gidan mijinki. Ke za ki dafa abin da kike so, ke za ki raba, ke za ki menene. Za ki ga tun iyaye suna damuwa, suna haƙuri, ba su yi maki magana ba ko ba su fara nuna maki wasu abubuwa ba, to za ki ga sun fara. Da sun fara kuma sai ki ga ƙannai, wata ma za ki ga ƙannanta duk sun zo sun yi aure, amma ita ba ta yi ba. So wannan abin tsakani ga Allah yakan taɓa tunani da ƙwaƙwalen mata da dama, wanda daga waje ma sai a ɗauka wance ta ƙi yin aure. To amma ni a fahimta ta fa, komi ya taso za mu jingina shi ga Allah, but amma akwai sanadi. Wani lokaci har laifin iyayen ne, wani lokaci laifin su matan ne. Na farko, laifin iyaye wani lokaci shine akan sami iyaye makwaɗaita, waɗanda akwai masu neman 'ya'yansu da aure tun da ƙurice su yaran. To amma iyayen sai su tuma su koma gefe su ce su ba su son su aurar da 'ya'yansu ga wannan, maybe mai ƙaramin ƙarfi ne, ko kuma bai fito daga wani babban gida ba na wasu sarakai ko na wasu attajirai ko na wasu masu wani ɗaukaka. Na biyu, akwai iyaye waɗanda suke sa ƙwazabar karatun boko a cikin rayuwarsu, cewa ni ba zan aure da ɗiyata ba sai ta yi digiri, ta yi digirgir, ta yi kaza, ta yi kaza. To magana Allah, ita ɗiya mace tana da wata baiwa da Allah ya mata. Akwai shekarun da farin jininta da kyawunta da komai nata yakan fito, wanda zai attracting namiji ya ci cewa yana son ya auri wance. So idan aka kai lokacin da waɗannan abubuwa sun fara gushewa saboda lokaci mai tsawo da aka ɗauka ba ta samu ba a yi mata wannan aure ba saboda dalilin iyayenta, to sai ki ga an fara samun matsala. In samari 10 na zuwa wurinta, sai ki ga sun koma biyar. In biyar na zuwa, sai ki ga biyu. In sai ki ga at the end of the day ma, mafi yawanci duk wanda za su zo wajenta ba za su zo da niyya aurenta ba ne ba, za su zo da wata magana ta banza. Abu na biyu, matsalai akwai su kansu matan. Na farko, kamar yadda abokiyar fira ta yi magana, ruwan ido. Akwai mata waɗanda suke da ruwan ido. Na biyu, akwai mata waɗanda suke da kwaɗai. Na uku, akwai mata waɗanda halayyarsu da tarbiyyarsu ba ta da kyau, wanda kai kanka ko da ka zo da niyyar auren, saboda rashin ɗa'arta da rashin biyayyarta da ko wani rashin iliminta, to shi zai sa da taimaka wasu halayyar sai ka ji kai, aure fa ana yin shi ne domin a zauna mutu raba. To wannan rashin ɗa'arta da rashin biyayyarta da rashin tarbiyyarta, idan na saki na aure ta na ce zan haɗa zuri'a da ita, to me yiwuwa ko mun sami 'ya'ya ba za mu sami 'ya'ya masu tarbiyya ba, saboda dama yawanci tarbiyya takan taso daga wurin uwa ne. Abu na uku wanda yake jaza wasu matan a aurensu shine, mu haɗi mu kanmu gaskiya, zamani ya zo da lalatu kala-kala da halaye na banza kala-kala da rayuwar Yahudawa da Turawa da matanmu musamman na arewacin Najeriya suka ɗaukan kansu. Kin ga na farko, tun daga rayuwa da aka ɗauko wadda ka taho da gaske da gaske kana son ka auri yarinya, but amma kwatsam da ka yi bincike sai ka ji an ce ai tana ɗaya daga cikin mata waɗanda suke hulɗa banza da 'yan uwansu mata. Kuma abin yakan samo asali tun daga makaranta, wasu daga cikin gari. To da ka yi wannan, iyayenka su da kansu da 'yan uwanka za su fara taka maka birki. So a taƙaice dai, yana da kyau dukkan wadda take son ta yi aure ta samu miji da wuri, to ya kasance ta zamanto mai tarbiyya, ta zamanto mai halayya mai kyau, wanda da dama waɗanda suka ƙi samun Yawa, tana da natsuwa.
Tana da natsuwa.
Da damansu waɗanda suka ƙi samun mazajen da wuri, za ki ga ba su da natsuwa, ko suna da wani mummunan hali, ko suna cikin wata rayuwa wadda ba ta da kyau. Amma yawa, amma akwai wasu Majority nake magana, amma akwai wasu waɗanda za ki ga na kirki ne, masu ɗa'a, masu tarbiyya, masu ilimi, duk abin da ake buƙata na halayya mai kyau suna da shi.
Bari a tarbe ka.
To akwai wani abu na kaddara kuma wanda.
Da aure da mutuwa duk lokaci ne. So wannan kuma Allah ne ya kaddare su da wannan. Amma dai dama na mai da hankali waɗanda suke majority ɗin, saboda wasu zaki ga an sa biki ɗaya a fasa, an sa biki biyu a fasa, an sa biki uku a fasa. To irin waɗannan nake magana.
Amma kuma ai su ɗin ma akwai kaddara.
Kuma wasu ma baka tunanin daga laifin mazan ne?
Eh, wani lokaci akwai laifin mazan, but amma ni namiji ne, na akwai wanda an sanya
Ni akwai fa wanda na san sau biyar ana sa mata biki.
Ni kaina akwai.
So biyar ana sa mata biki, kuma daga ɓangaren mazan ne ana fasawa.
Ana fasawa. Yawa.
Kuma daga ɓangaren ne. Na farko dai shi namijin da ta fara samu makaryaci ne. Wurin takamaimai wurin ma da zai ajiye ma muhalli ma baya da shi. Shi ma kuma na biyun da ya zo shi ma haka, na uku ma so biyar ana sa mata biki. Ka san sai na shiddan ta yi aure.
To.
Kuma ba wai da rashin tarbiyya ba ne.
To Ita kuma ko dai ita ke da son ƙaryar shi sanya maƙaryatan ke zuwa
Gida ne na mutunci, gidan mutunci take. Mutuniyar kirki ce. Kamar yadda ya kawo misalai, wasu suna ɓangaren masu tarbiyya, suna da kamun kai, wasu kuma ba su. To inda ta fito gida ne na mutunci. Amma kuma aka yi ta samun wannan matsalolin, aka yi ta samun matsalolin daga wurin shi ne.
Eh, gaskiya ina tunanin wannan sai an tsananta bincike.
Daga ƙarshe.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Duk ba ta ya kuma ƙarya, kin san wani lokaci abin da aka ɗauka ƙarya.
Kuma yanzu
In kika bincika za ki ga to su mafi yawanci matan sun fi son wanda yake muke kira ready made. Yana da ƙaton gida, yana da mota, yana da wani babban ofis, ko kuma yana da wata hanyar kuɗi mai yawa. So amma in wani zai zo da ɗan rufin asirin shi, ni yanzu barin baki misali da kaina, lokacin da na yi aure ko keke ban da shi. Kuma yarinyar matata da nake aure ta tuma ta ce ita tana ƙaunata ne domin Allah ba don komi ba. Duk daban da shi kuma ga mai kuɗi wanda yake da wadata ya ne. But amma cikin rufin asirin Allah, baccin na aure ta babu abin da na gani sai yaular arziki. Abubuwan da bani da su da dama na yi. To babban matsalai, magana gaskiya ce, matanmu na yanzu na zamanin nan da damansu akan guji aurensu ne saboda irin yadda suka ɗauki duniya da faɗi. In kika ɗauki duk manya-manyan masu arzikin ƙasar nan, musamman na arewacin Najeriya, muka bi tarihi za mu gano cewa mafi yawanci matansu sun aure su lokacin da ba su da komi ne.
Haka ne.
Suna tare Allah ya ba su. To matan da biyayya ce suke ga iyayensu. Matan da ba su da kwaɗayin abun duniya, ba shi suke sanyawa ba. In kai suke so, to kai suke so, kana da shi baka da shi za su aure ka. To amma I'm sorry to say, babban abin da zamanin nan ya zo mu da shi shine kwaɗayin abun duniya. To wannan kwaɗayin da sai wani, sai mai kaza, sai mai kaza, to shi ke jaza wasu mazan ma sai su zo su yi ƙarya.
Baka ganin hada Zamani da ya shigo, ilimi ya shigo, aka daina, tunda mutanen da ai kamar sai dai a ce kawai an riga an baka wannan, dole kuma ka aure ta bayan da zaka, ita ma macen bayan da zata. Yanzu kuma zamani ya zo Yawa, ana barin iya ma ƴaƴan su zaɓi wanda suke so.
Da baka ma san mijin ba. Kawai haka ake, shi ma kuma bai san matan
To ai shine nake ce miki zamanin ne ya zo mun ɗauko wasu al'adoji na Yahudu da Nasara muna sanyawa.
kafin a yi auren.
Kuma amma
Idan kika ɗauki iyayenmu yanzu, akwai iyayenmu, irin iyayenmu za ki ga wasu sun yi shekara 70 gidan miji, wata ko yaji so ɗaya bata taɓa zuwa ba. Kuma lokacin wadatan ma babu ita. Shine ce maki yanzu competition, wato irin san ƙarya da san abun duniya. Yanzu ko soyayya kake yi da wata, yau za ka zo da niyyar auren mace wata, wallahi rana ta farko da ka fara nuna mata kana santa, to idan ta fara ɗora maka wasu nauyi wanda in kai ma'aikacin gwamnati ne, nauyi ɗaya albashinka na wata guda bai mata.
A'a.
Baka ganin kamar gwada ka Irin gwajin nan,
To wannan ai gwadawai.
Amma kuma yanzu kuma me ya sanya yawanci mazan idan su ba su zuwa su faɗa ainihin ga abin da suke sana'a kan shi, yawanci suna shigowa da ƙarya?
Yau to ai matan ne ke son
To ta nan ne su kuma matan sai su gane ba mijin aure ba ne.
To ai yanzu wata macen kana son ta, ka rasa yadda za ka yi, da ka zo ka gaya mata cewa ni malamin makaranta ne, to wallahi tallahi ta gama da kai. Amma idan belief din wasu mazan shine idan ka zo kai mata wata ƙarye da ka mallake ta, an riga an je gidan, shi kenan, dole a haƙuri da daɗi ba daɗi. So shi yasa na ce muku zamani ne ya zo, mafi yawanci matan sun yi son a yi ƙarye, mafi yawanci sun yi son ka nuna kai mai wadata ne. To amma da za mu koma irin baya cewa a ɗora auren domin Allah, a ɗora soyayye domin Allah, to ina mai tabbatar muku Cewa mata da dama ba za su zauna gidajensu ba.
Kuma Yauwa, da abin da zan ce kenan, a rage wasu al'adoji.
Kuma a rage wasu al'adoji.
Saboda yawanci mazan suna so su fito su auri matan, amma ba su da hali.
Saboda abubuwan da aka
Abubuwan da aka sanya sun yi yawa. Ba su da hali. Su ma kuma a ɓangaren can su ma suna so su aure, amma mi su ma ba su da Ɗawainiyar su ma ta yi masu yawa.
Ɗawainiya kala-kala. Ta yi yawa.
Da hada shi yake sanyawa yawanci ake ganin mata suna daɗewa ba su yi aure ba.
Gaskiya ne wannan,
Zamanin ne ya zo da haka.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
Amma inda za mu rage waɗannan al'adojin, duk abubuwan da muka san baya da amfani a cire shi.
Kwarai da gaske.
Arziki na Allah ne, kamar yadda ka ce lokacin iyayenmu duk da suka yi aure duk ba waɗannan abubuwan tsakani, kamar kai ma da ka faɗi ma lokacin baka da ko keke.
Gaskiya ne.
To amma alhamdulillah Allah ya rufe asiri. To su ma yawanci inda za su zo su riƙa faɗin reality, ainihin yadda suke, su yi auren ba tare da sun shigo da wani haka ƙaryace ƙaryace ba.
Ƙarya ba, Na'am.
Kai ma kuma ka ga yadda gidansa yake, kada ka ce kai ma dole dole sai ga abin da za a maka. To kila da yawanci matan sun shiga.
Gaskiya ne magana ki. To kin ga irin wannan matakan su ne wasu ƙasashe suke ɗauka. Musamman akwai lokacin da nake da muke magana da wani abokina wanda yake wata ƙasa ta Afirka. A Tanzania sunan ƙasa, kuma majority ɗinsu musulmai ne. Matan sun yi yawa amma kuma ba a aure sosai. So sai gwamnatin ƙasai ta zo da wani tsari wanda duk irin waɗannan ɗawainiyar da al'adoji kala-kala aka rage su, aka cire su, wanda yau duk mutum mai mace ɗaya gure shi ya ƙara.
Ya ƙara ta biyu.
To amma mu a nan wuririn ku ba ku yi ma kanku adalci, ku mata.
Abin
A al'ada ce take zuwa da haka.
Abin da yasa na ce ba ku yi ma kanku adalci shine yau kina gidan mijinki yana da mata ɗaya, ga ƙannanki can, ga 'yan uwanki can, ga abokinki can, duk ba su samu mazajen aure ba.
Al'adar ma Ba su bari a shigo ba.
Da na ce zan ƙara aure, to na yi ban kwana da kwanciyar hankali kenan.
Wannan haka Kuma tana da ƙanni.
Kuma ke ma kina da 'ya'ya mata. Kuma kina son 'ya'yanki ma kin haihi matan.
A gidansu ma Sosai.
Ke ma za ki so a cikin aurar da su. To wallahi sai mata sun rage wannan tsananin kishin. Wannan ba kishi ba ne ba.
Gaskiya.
Kishi na farko shine ka yi kishin ɗan uwanka musulmi, ki kishin 'yan uwanki musulma. Yau idan aka rage matan nan, mijin kina da huɗu, an rage can gidan, an rage can gidan, ke ma ɗaya da kika haihuwa wani zai zo ya ƙara ya ta biyu da ita ko ta uku da ita. An rage shedanci da abubuwa, saboda wallahi yanzu irin shedancin da ake samu sanadiyar irin matan nan da suka rasa mazajen aure, saboda sun zama desperate, su kuma wasu azzaluman mazan sai su yi amfani da wannan damai na mace ta hwada cikin ruwa, ko takobi ka jewa mata
Suke zaune gida. Gaskiya marasa kamun kai.
Za ta kama, na'am.
riƙewa za ta yi. Sai a zo
Musamman macen da gidansu ba ta da aikin yi ko ba ta da wata sana'a, ba ta aiki.
ba ta da aikin yi ko sana'a ko wani abu.
To yawanci kuma ana tsangwamata a gidansu.
Kuma ana tsangwamata.
Ta za ta rasa ma me ke mata daɗi. To dole idan wani ya zo, in dai ba tana da tsananin kamun kai ba, To dole a yaudare ta.
sai a yaudare ta. Abin da ke faruwa kenan wallahi.
Abin da gaskiya kamar haka ne, amma inda mata za su ba da dama a bari 'yan uwa mata da ba su shiga ciki ba, to alhamdulillah da an rage.
Wanda sai maza 'yan uwana sun ji tsoron Allah wallahi. To ba ku bari.
To duba da yanayin lokaci dai, bari mu ɗaga mashirin aya a daidai wannan lokaci. Kawai ka yi ban kwana da masu sauraro.
To ma saurare da kallon mu, muna muku ban kwana. Allah shi kawo mana sauƙin wannan matsala da take addaban mu baki ɗaya.
Nema.
Masu kallo, assalamu alaikum. Ina ci gaba da muku fatan alkhairi. Ubangiji ya kawo mana ƙarshen matsalolin nan.
To duka duka a daidai wannan lokacin za mu ɗaga ma shirin aya, sai ku biyo mu lokaci na gaba domin ganin wasu baƙin muka zo muku da su da kuma wani maudu'in muka zo muku da su. Sai an jima.